بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar ainihin wato Laraba ce wadda ta daidai da 15 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1435, daidai da 18 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset mai lamba C daga cikin jeren giyar karatuttukan muƙaddimar Malam Mashhur wadda yawa littafin Sabilun Rashad fi hadi khairul ibad, wallafar الدكتور Muhammad Taqiyuddin Alhilali, Allah ya gafarta mishi. Wato kenan a cikin jeren giyar lissafin shine ainihin ƙasar na uku. Idan ba manta ba, mun karanta muƙaddimar da malam yayi, ya ce "Bismillahir rahmanir rahim, innal hamdalillah", a shafi na 7. Na ɗibo wasu maganganu masu matuƙar muhimmanci dangane da ainihin wato muƙaddima da kuma fara karatu da bayani da khutbatul haja. In ba ku manta ba, na ce muku Albani ya rubuta wani littafi, Muhammad Nasiruddin, wanda ya ja hankalin da dama daga cikin mutane a wannan zamani zuwa ga ainihin wato a dawo zuwa ga wannan khutuba. Kaga ga muƙaddimar littafin ita kanta ya kammala ta ainihin wato 13 ga watan Almuharram, hijira na da 1389. Kenan in ka sanya shekara 11 ka hada da shekara 35, yau shekaru 46 da gama sabuwar muƙaddimar. A tsohuwar muƙaddimar ko kwanan wata ma bai sanya mata ba. Kenan ma'ana wajen shekaru 50 da suka gabata ya rubuta wannan littafi, Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yu'allimuha ashabahu. Gatanan ta'alif Muhammad Nasir Din Al-Albani, Al-Maktabul Islami su ne suka ainihin rubuta wannan khutba. Allah ya sa albarka a cikin wannan littafi, duk da yadda kake ganin shi ɗan ƙarami haka. To me biyo baya? Matasa, malamai, masu huɗuba, masu rubuce-rubuce suka yi ta ainihin wato amfani da wannan huɗuba. Wani abin mamaki shine gabana nan littafin Asarimul Battar ne na Wahid Abdulsalami Bali. Wannan shine ainihin wato ɗaba'a wadda take sabuwar ɗaba'a, wadda ita ce ta 21. A muƙaddimar taba'a shi ta farko ta wannan littafi na Sarimul Battar, shi kan shi Wahid Abdulsalam Bali, kun ga ya fara da khutbatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. To ana nan matasa sun karɓi wannan alkhairi, sai aka samu Abdul Fattah Abu Ghudda, wani malami ne wanda yake na farko dai tukuna ash'ariyul aqida, yana da aqida ta ash'ariyanci da ta'awilin ayoyin sifat. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yana da takalidanci da mazhabin Ahnaf. Abu na uku, ya kulla gaba tsakanin shi da malaman salafiya na zamanin shi. A gaba gare su shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Asalin abin da ya hada shi da Albani shine lokacin da Albani ya aikin takhriji da ta'liqi akan wannan littafi na ainihin wato Sharhul Aqidatu Tahawiyya. Ma'ana a wannan zamanin da muke ciki, ta hanyar Muhammad Nasiruddin Al-Albani aka fara jin wannan littafi, ya fito da shi, ya gyara shi, aka buga. To 'yan bid'a na duniya ba sa ƙaunar wannan littafi, musamman mai wannan littafi a mazhabance yana dangantuwa ne zuwa ga mazhabin Ahnaf. To Ahnaf sai abin ya zama musu wani mummunan abun kunya, suna faɗa da aƙidar salaf, ga wani ɗan cikinsu shekaru 700 da ta gabata shi ma kuma yana da aƙida, ga littafin shi wani malamin hadisi ya fito ya ainihin yaɗa. Da haka wannan mutum sai ya ƙulla bakar gaba da Muhammad Nasiruddin Al-Albani. In kana son ganin tarihin gabar, kaga gata nan a muƙaddima ta tsohon bugu na ainihin farko ko na biyu, wanda shi Zuhairi Shawish ya ainihin abin nan. Kaga yadda ake bugata, At-Tawdih sunanta kenan, li muqaddimati sharh al-aqidati at-tahawiyya lil muhaddith al-Albani wa taqrir wa ta'liqat Sheikh Abi Ghudda biqalami Zuhairi Shawish.
A nan za ka ji asalin rikicin da ke tsakanin Albani, malamin hadisi, malamin fiƙihu, malamin aƙida salafi, da kuma ainihin Malam Abdul Fattah Abu Ghudda, malamin hadisi ash'ari, kuma wanda ya kafa ƙiyayya da gaba da malaman salafiya. In ka karanta nan, to in Allah ya so ba za ka fada cikin bala'in da wannan fadan zai saka ka a ciki ba. Amma an baka karanta waɗannan abubuwan ba, to babu shakka ana nan sai Abu Ghudda sai ya fara bullowa da faɗan ta salo iri-iri. In ba ku fahimta ba, bari muku misali. Misali jama'a, laccan mu da muka yi a nan ta allurar rigakafi ita ce ta jawo wa Sarkin Zazzau bala'o'i masu yawa na kuɗi da suke samu ta hanyar Bill Gates. Bala'i sosai ya fada ciki, kuɗaɗe da suke samowa suna ci da daloli sai ba su samu ba. Su Dr. Bello Salanke a matsayinsu na likitoci kuma hakimai fadawan sarki, waɗanda su ne zagage waɗanda suke wucewa waɗannan kuɗaɗe na ƙara fitowa. Aka zo aka tuhumce su, yaya gashi a garinku kuma kuna ta mana ƙarya kuna ce haka za ana ta turo muku daloli, yaya irin waɗannan laccoci suka fito? Don lacca tana nan hannun harba ta akan intanet, tana nan akan YouTube, ita ta allurar rigakafi ɗin. Wannan abu ya tayar da hankali. To shine da suka rasa ta idda za su fake, sai suka bullo mana bari su faɗa da mu akan muna sallar juma'a ƙarfe 9. Ba haka ba, dama ana sallar juma'a ƙarfe 9. To Abdul Fattah Abu Ghudda shi ma abin da yawa matasa kenan, ya yaudare su. Yana faɗa da Muhammad Nasiruddin Al-Albani, amma ya rasa ta ina zai bullo ya huce faɗan inda yake zai samu wasu wawaye. Sai ya ce ai wannan khutbatul haja da Albani ya ce sunna ce a rinka yin ta, kuma mutane suka ɗauka suna yin ta a wajen ɗaurin aure da huɗubar juma'a da huɗubar idi, suna yi a muƙaddimar littattafai. Ai bid'a ce a yi ta a huɗubar littattafai domin ba a samu malaman farko suna yin ta ba. Gashi sai rubuta wannan littafi, shi kuma ya sa khutbatul haja laysat sunnatan fi mustahallil kutubi wal mu'allafat. Yace ba sunna ba ce a farkon ainihin wato littattafai da kuma rubuce-rubuce da ake yi, ba sunna ba ce, bid'a ce. Kuma waye raya wannan bid'a? Abin da yake so ya ce shine Albani. To Wahid Abdulsalam Bali a matsayin shi na matashi salafi sai ya fada cikin komar waɗannan 'yan bid'a. Shi yasa dole a rinka waɗannan littattafai da kuke gani a ce maka wannan ɗan bid'a ne, don kai je saka maka ƙiyayyar sahabbai ko malaman sunna baka sani ba, sai ka ɗauka malamin sunna ne. Musamman kanu ya tasattaru na anfusahu, suna suturta kansu, suna ɓoye kansu ne. Wahid Abdulsalam Bali da ya zo ta haƙiƙin wannan littafi gashi Ithaful Hathith bi irabi ma yushkalu min alfazil hadith, na ainihin wato imla'in Abul Baqa al-Ukbari, malamin da ya li'irabin Qur'ani, da ya gama kuma ɗalibai suka ce akwai wasu kalmomi a wasu hadisai suna so yi musu li'irabi, ya zo ya rubuta wannan littafi. Ya yi littafi li'irabin Qur'ani, Imla ma manna bihin Rahman. Ina fata an gane, Imla ma manna bihin Rahman. Da ya gama wannan littafi sai kuma ya zo ya imla'in li'irabin Qur'ani. Gashi al-Imam al-Ukbari al-Hanbali ya rasu hijira na da 616. Wahid Abdulsalam Bali tare da shi da Muhammad Zaki Abdudda'im sai suka ainihin yi ta haƙiƙin wannan littafi. Da suka zo sai fara da alhamdulillahi ahmaduhu Allahu, a gashi bismika Allahumma Allah ahmadu ala ni'matil Islam wa kafa biha ni'ma. Sai sauri sai sauke lamba sai ce lam abda huna bi khutbatil haja, ban fara da khutbatul haja ba a nan. Wa zalika, abin da yasa kuwa, li'annaha innama waradat fi ma'rad al-khitaba lal kitaba. Khutbatul haja ta zo ne a wajen zance da baki, ba a wajen zance a rubuce ba. Kama ata da kathirun min musannifi hadha al-asr, kamar yadda da yawa daga cikin marubutan wannan zamani suka saba da farawa da khutbatul haja. To ba haka ba ne, ba daidai ba ne, a magana ne ake yin ta amma ba a rubutu ba. Bal inni fi ma alimt, ya ce ni dai a iyakar sani na, la a'rifu ahadan min salaf, ban san kowa daga cikin malaman farko ba, allazina sannafu, waɗanda suka rubuce rubuce, ibtada'u musannafatihim bitilkal khutba, waɗanda suka fara rubuce rubucen su da wannan khutba, ban san ko ƙwaya ɗaya ba. Fa'ulima, to daga nan ne za a san annaha maqsura, ita wannan khutuba to an takaita ta liman tamassaka bis sunna, ga duk wanda yake riko da sunna, alaftitahil khutab, a wajen fara huɗuba da baki, la alaftitahi at-tasanif, ba wai wajen fara rubuce rubuce ba. Walam ara ahadan Alim Allah, ya ce kuma Allah ya sani ni ban san kowa ba ashara ila hadha qabli, wanda ya taba ishara zuwa ga wannan kuskuren kafin ni. Falillahi alhamdu wal minna, godiya ta tabbata ga Allah, baiwa kuma ta Allah ce. Abu Abdullah. To Abu Abdullahi anan, imma Abu Abdullahi Wahid Abdulsalam Bali, imma Abu Abdullahi Muhammad Zaki Abdudda'im. Akwai tambaya. Idan Wahid Abdulsalam Bali shi wannan maganar, to ai shi ma yayi khutbatul haja, na nuna muku anan Sarimul Battar. To da sai dawo ya gyara. Don haka Wahid Abdulsalam Bali in shi ne wannan ta'aliƙin daga cikin su biyun nan, to yawa kan shi tufka da warwara. Idan kuma ba shi ba ne, to me yasa shi ya san yana farawa da khutbatul haja, amma kuma a nan ya bari abokin ta hakikin shi a wani wuri ya suka game da khutbatul haja? In ya gamsu da abin da wannan ya faɗi, to sai dawo sai ya gyara. To a zahiri Wahid Abdulsalam Bali ne, domin dukkanin sauran taba'a da aka zo za a yi wa Sarimul Battar da kuma sauran littattafan shi da ya rinka rubuta daga baya, waɗanda a da duk littattafan shi da yake rubuta yana fara da khutbatul haja, bai sake yin khutbatul haja ba kuma a sauran wani littafi nashi, hadda muqaddimar sabuwar taba'a ta 21 ta Sarimul Battar din. Ga ta inda yace muqaddimatu taba'atil hadiya wal 20, sai fara da alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'du. In ka sake tsallaka muqaddimatu tab'ati al-ashira, yace alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun, wa ja'ala min ba'dihi ulama'a amilin wa a'immatan mujtahidin wa fuqaha lil ahkami hafizin wa muhaddithin lil athari hamilin wa du'atan ila al-huda da'in wa 'anil batil munaffirin, فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين وورثة النبيين. Haka ya fara. To tambayar da ita ce, idan ya tabbata Wahid Abdulsalam Bali ne cikin su biyu din, dan anan ya bayyana ne a co-author, amma shine babban wanda ya jagorancin aikin, don sunan shi ne ya zo a farko ne. Ita ce ka'ida ta rubutu. In aka samu mutum biyu suka ainihin wato ya aiki na littafi, to wanda aka gabatar da sunan shi shine babba, shine jagora, shine yafi aiki mai yawa. Idan Wahid Abdulsalam Bali shine ya suka game da cewa ba a fara khutbatul haja fi mustahallil kutub, to me yasa ya fara? Idan ba shi bane, ba zai yiwu kana ko authoring, kana aikin rubutu tare da wani, duk abin da ya rubuta sai ka gani, duk abin da ka rubuta sai kun gani, sai kun yi tawafuki, sai kun yarjejeniya yayi, sannan a tafi a buga haka. To amma duka abin da ya saka, ko Wahid din ne ko shi wannan Abdulda'im din ne ko wane ne, shine wannan rubutun na Abdul Fattah Abu Ghudda. To kullum yana daga abin da nake ta muku bayani, in kuka lura, musamman daga watanni 2 zuwa yanzu, sharrin wasu waɗanda su sun koma gefe guda, su ba za su gina ku da ilimi ba. Duk kuma inda aka gina ku, abin da suke ƙoƙari su kawo muku shubuha. To Salim sai ya zauna ya raddin wannan khutba, yi raddin kuma wasu maganganu da Bakar Abdullahi Abu Zaidin shi ma ya yi. Bakar Abdullahi Abu Zaidin a cikin wani littafi nashi Tashihin Du'a, shi ma ya yi wasu baƙaƙen maganganu, munanan maganganu dangane da wannan. Shine Salim ya haɗa su gaba ɗaya ba su raddi, ya ce khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu wa bayanu annaha sunnatun fi mustahallil khutabi wal kutubi. Yace khutbatul haja nan da manzon Allah yake karantar da sahabban shi, da kuma bayani akan cewa sunna ce a fara ta a farkon hudubobi na bayani da kuma rubuce-rubuce. Gashi nan sai ya ce sharhu Shaykh islam Abil Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah ne sharhin daga littafin Ibn Taymiyyah yayi mata sharhi ita khutbatul haja din, sai shi ya ɗauko ta ya ainihin ƙara buga ta kawai, ya yi ta'aliki a kai. Gashi ya ce wa Muhalla bi hawashi nafisa, sannan ya yi mata ta'aliki a gefe masu daɗi, wa ta'aliqat munifa Min kutubil Imam al-muhaddith Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani al-mutawaffa sanata 20 aw 400 wa alif hijriya rahimahullahu ta'ala. Ya kuma ɗibo maganganun Albani a cikin wasu littafai ya ƙara ƙawata sharhin wannan littafi. Sannan wa bizailiha, da ya gama wannan kuma sai ya kawo kasrul qaid ko kasrul qaid li kalami Sheikh Bakar Abi Zaidin. Shi ma Bakar Abu Zaidin haka ya zo ya dasa wannan ƙiyayya da Muhammad Nasiruddin al-Albani. Ya yi littafi yana sukan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, sai kuma ya zo sai ya gaba ɗaya. Ya littafi yana suka ajinu. Ya zo ya sake yin littafi yana suka dangane da wannan khutbatul haja. Sannan sai zo sai ya littafi la jadida fi ahkamis sala, babu wani sabon abu a cikin hukunce-hukuncen sallah. Ya ce runguma hannu a ƙirji da Albani ya ce ya tabbata a cikin hadisi, ya ce bai tabbata ba, hadisin da'ifi ne. Ajinu da Albani yake magana a cikin hadisi cewa ta tabbata, ya ce hadisin da'ifi ne. Jilsatul istiraha ya ce malamai sun yi suka dangane da cewa ba a yin ta sai da buƙata. Duk wani abu da ya tabbata a sunna ya biyar gurguza shi. Shine shi ma nan aka yi mishi raddi, gashi bi qalami fadilati Sheikh Abi Usama Salim ibn Eid al-Hilali. Gashi wannan littafi, duk wanda yake son shi, duk wanda yake son kofin shi, ga photostat din shi nan a nan makaranta, sai ka zo sai ka samu, sai ka ainihin samu photocopy din. In ma ka zo ka karanta, in ma ka zo a yi maka photostat sai ka samu. Yanzu ne, kusa ne, ko yaushe ne, domin mallaka ce ta makarantar Darul Hadisi. Don haka littafin yana nan insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ta'aliki na daga ƙarshe shine matasa sai sun yi a hankali. Ina fata an gane. Sai ka duba wane yana karantar da ku wai tukuna, a'a, to me yasa shi sai an karantar da ku sannan sai saka muku shubuha? Me yasa sai an karantar da ku shi sai ya saka muku itiradi, wato ya jeho muku ƙalubale da tambayoyin da ba amsa yake nema ba? To ku tsaya ku gani ko an fahimta jama'a. Waɗannan su ne abubuwan da su abubuwan da suka rinka yi. Kuma akwai irinsu suna nan cikin Hausawa masu wa'azi, cikin ƙungiyoyi da ɗariƙu da sauransu. Wai su abin da suke tunani, wai ana karatu ne kawai ai ta alfahari da ilimi, amma karatun ba zai canza ɗabi'u wajen bin sunna, wajen aƙida, wajen gyaran kurakurai da mu'amala da ibadoji da aƙida, ba zai yiwu ba. Don haka su suna yin karatuttuka ne, in ka gan sai gan shi ya share gemun shi, in kai magana sai ce maka ai an yi saɓani game da aje gemu. In ka ce su waye suka yi saɓani, da annabi da wa? Dan dai annabi ya ce ku rinka aje gemu. Sai ce maka ai gemu dama al'adar Laraba ce. Sai a ce eh, al'adar Laraba idan annabi ya tabbatar da ita yanzu ta tashi daga al'adar Laraba. In ba haka ba hajji ma al'adar Laraba ce, hajji ma al'adar Laraba ce. Laraba an samu suna yi, amma annabi ya tabbatar. To yanzu hajji ta ci gaba a matsayin al'adar Laraba. To don haka dukkansu da kake ganin sun ka ganin sai ka rena musu. Sai gan shi malami ne, sai ga ya aske gemu, ya take sutura shi. In kai magana, to ala gafata malaya, kuna malaman suna kuma wandan ka yana jan ƙasa. Zai ce to me kake so ka ce min? A to ai wannan ya saba sunna. Eh, to wannan ce sunna kawai, kai sunna nawa ka saba? To yana da mummunan haɗari da ya zama mafi yawancin duniyar ɗalibai ba za su iya tafiya su je duniya su je su ga me yake faruwa ba. Sai dai ka je ka sayi littattafai a gaban farrashi masu shimfiɗawa a ƙofar masallaci, ɗan abin da ka samu shi kenan. Don haka littattafai masu guba, miyagun mutane suna ta rubuce-rubuce suna watsowa duniya ba a sani ba. Don haka dole ne a rinka wannan naƙadin, amma ba da nufin a ci mutuncin kowa ba, sai da nufin nasiha kuma a faɗakar. Wannan yana daga cikin abin da Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali a cikin sharhin Jami'ul Ulumi wal Hikam na Arba'una Hadis da ya zo cewa addinin nasiha, da ya zo magana addini nasiha ne, sai da ya kawo wannan. Ya ce daga cikin nasiha akwai da ta shafi malamai ne masana za su rinka yin ta dangane da littattafai da masu riwayoyi da masu wa'azozi da kama makamantansu, ba don koyi ba, don kada waɗanda ba sani ba su fada cikin haɗari. To akwai aiki jama'a, don wannan zamanin abin ya fi yawa saboda yaɗuwar hanyoyin sadarwa. Na haka jama'a musulmi, wannan na yi muku ne don in cika muku alƙawuran da karatunmu na ƙarshe kun san mun tattauna waɗannan matsalolin. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Za mu ci gaba da karatun wannan muƙaddima mai albarka ta malam mashhur a inda ya ce nisbatu kitabi sabilin rashadi. An gane?
Nisbatu kitabi, anan za ka iya cewa Sabilin Rashadi, sai zama ka saka shi cikin jumla kenan. In kuma ka bar shi yadda yake cikin ƙausin, sai ka ce nisbatu kitabi Sabilur Rashadi. In aka ce me yasa ka ce Sabilur Rashad bayan ya zo a matsayin jarra, sai ka ce a kayi mai rafa'a ne alal hikayati, ka faɗe shi a yadda yake ne. Misali, yanzu ni sunana Muhammad, Muhammadun. Don ka zo da Larabci ka ce ra'aitu Muhammadun, to a rubutu sai a gaya za ka rubuta, sai aka ga ka kewaye, sai ka ce ai ka faɗe shi ne alal hikaya kawai. Dama in an zo ya ake faɗin sunan, cewa ake Muhammadun, to sai ka bar shi a haka yanzu a yadda ake faɗan shi ne. Ina fata an gane. Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. A cikin wannan karatu da zami za a faɗi dangantuwar littafin Sabilun Rashad zuwa ga Hilali, cewa littafin ya tabbata, sihhatu nisbatil kitab, inganta danganta littafin. Don wannan yana daga abin da nake so kowa ya koya cikin mu jama'a. Duk littafin da zaka karantar ko zaka karanta, ka tabbatar da ingancin shi zuwa ga me shi. In ba haka ba, akwai littafai da dama da aka danganta zuwa ga wasu malamai, in ma da kuskure, in ma da ganganci, in ma da sahau. Misali, da kuskure an danganta wasu littattafai na Al'imamu Ibn al-Qayyim zuwa ga Abdurrahman ibn al-Jauzi, an kuma danganta na Ibn al-Jauzi da kuskure zuwa ga Al'imamu Ibn al-Qayyim. Me yasa? Saboda akwai ɗan wani rikici kaɗan. Ibn al-Qayyim ana ce mishi Ibn Qayyim al-Jauziya, baban shi Qayyim al-Jauziya, wato darakta ne na makarantar Jauziya. To sai ake ce mishi Ibn Qayyim al-Jauziya, ɗan daraktan Jauziya. Ko kun fahimta? In an so a takaita shine sai a ce Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim, ɗan gidan darakta. Shi kuma Abdurrahman Ibn al-Jauzi, al-Jauzi, al-Jauzi ɗin nisba ce zuwa ga jauz, bishiyar kwakwa ko goruba wadda take tsakiyar asalin gidan kakansu na gado. To duk ɗan da ya fito daga gidan sai a rinka cewa Aljauzi, wanda yake gidan goruba. Allah ya sa kun fahimta. To wannan Aljauzi, wannan Aljauziya, wannan sunan makaranta ce Aljauziya, wannan kuma nisba ce zuwa ga gidansu. To galibi wasu in suka zo sai kaga an ɗauki littafin Ibn al-Qayyim an danganta ga Abdurrahman ibn al-Jauzi. Ko a masu wa'azi, in kana sauraron ana wa'azi a tashoshin talabijin da rediyo, sai ka ji mutum ya ce Ibn al-Qayyim al-Jauzi, sai ka ji kuma ya ce Abdurrahman al-Jauziya. To wannan kuskure ne. To ku kiyaye kutun da ɗaliban ilimi ne. Akwai an yi haka kuma da sahau, shine littattafan Bello da dama an danganta su ga Shehu. Saboda wane ne Bello? Bello ɗa ne ga Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, don haka salsalar su ɗaya ce, sai dai wannan uba ne, wannan ɗa. Muhammad Bello ibn Usman ibn Muhammad ibn Usman ibn Muhammad al-Ma'ruf ibn Fodi. Kaji wannan littafin sai a ce na Muhammadu Bello ne. To wani in ya zo kawai shi kenan, da ya ga ƙarshen an sa Ibn Fodi, in ya je kawai sai ce wannan littafin Ɗan Fodiyo ne. To ai Bello ana ce mai Ibn Fodi domin Fodi ɗin ma'anar shi Fudiye, malami masanin fiqhu, kakan su ne da wannan ma'ana baban Ɗan Fodiyo. To yanzu Ɗan Fodiyo ana ce mishi Ibn Fodi, eh? To shi ma Bello ana ce mai Ibn Fodi. To shi ma Abdullahi Gwandu ana ce mai Ibn Fodi. To dukkansu abna Fodi ne. To in baka lura ba, na fahimci wannan da na tayan ma aikin gyaran littattafansu jama'a, kuma na sha wahala ƙwarai da gaske, har sai da ta kai na kware da bambance maganganun Bello da na Shehu Usman da na Abdullahi. Wallahi wani littafin sai ina tsakiyar aikin shi ko sai in ji wannan rubutun ba na Shehu ba ne, wannan rubutun na Bello ne, domin maganganun da Bello yake faɗi a lokacin Ɗan Fodiyo ya mutu.
Sai in marmaza, sai in faɗaka, sai in fara komawa ina bincika wasu dalilai waɗanda za su taimake ni tabbatar da dangantuwar littafin zuwa ga Bello shine daidai, zuwa ga Shehu kuskure ne. Shi yasa ƙarshe ko sai na raba fayil ɗina uku: fayil ɗin Bello daban, na Gwandu daban, shine Abdullahi, na kuma ɗan Fodiyo daban, don in samu sauƙin abu. Akwai kuma wanda ake dan shegantaka. Da Allah, ga wani littafi can na kwantar da shi, a Siyasatu wal Imama. Wane ne? Ko kun gan shi? A shi na kwance, a Siyasatu wal Imama. Kun gan shi? Eh. Wannan littafin zan zo yi magana akan shi wani lokaci. Kun ga wannan littafin yanzu zindiƙai ne suka danganta shi zuwa ga Al'imamu Ibnu Qutayba. Kun gan shi, Al'imamatu was Siyasa. Har rubutu wani malami yayi, zan kawo muku littafin insha Allah, wanda ya rubuta yana tabbatar da cewa wannan littafin ba na Ibnu Qutayba ba ne. 'Yan Shi'a suka rubuta shi, sai aka danganta shi zuwa ga Ibnu Qutayba Addinawari, domin Ibnu Qutayba malami ne na Ahlus Sunna salafi. Ku kiyaye wannan. Mashhur a cikin littafin shi da ya sanya wa suna Kutubun Hazzara min Hal Ulama, shi ma sai da ya magana akan wannan littafin manhulun, an yi ƙarye shi ne aka danganta shi zuwa ga Ibnu Qutayba. Ku kiyaye. Al-Imamu Abu Ja'far, ku kiyaye, At-Tabari. Akwai wani Abu Ja'far At-Tabari, ɗan Shi'a zindiki, wanda yake zagin sahabbai kuma yana danganta muna fatawoyi da yawa daga ahli sunna ba su san wannan ba. Don me? Sunansu ɗaya, alkunyarsu ɗaya, sunan iyayensu ɗaya, nisbarsu ɗaya, amma sunayen kakanni ne ya saba. Wannan Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Ibn Yazid At-Tabari, wannan Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir Ibn Rustum, sannan At-Tabari. Rustum ɗin ce ta saba. Ku kiyaye, Abu Ja'far sunan wannan malamin na sunna, alkunya shi, wannan ma Abu Ja'far. Wancan Muhammad na sunna, wannan na Shi'a shi ma Muhammad. Na sunna Ibnu Jarir, wannan ma Ibnu Jarir na Shi'a. A wajen kaka wancan Ibnu Yazid, ina fata an gane, na sunna, na Shi'a Ibnu Rustum. Na sunna At-Tabari, na Shi'a ma At-Tabari. To yanzu dan Allah, mutum nawa ne ake faɗin sunan shi har a ƙarasa da kaka? To shi yasa da yawa sai littattafan fiqhu, ku kiyaye, waɗanda ke hikaito mazhabobin malamai suka yi ta danganta wata mummunar fatawa zuwa ga Ibnu Jarir Tabari, cewa Ibnu Jarir Tabari ya ce ba a wanke kafa a alwala, ya ce shafa kafa ake a alwala. To in kai ƙwararre ne sai ka ce wannan Ibnu Jarir ɗin? Sai a ce maka Tabari, Ibnu Jarir Tabari. Sai ka ce nuna min a littafin shi, ga tafsirin shi nan ana da shi, ga littafin shi nan Kitabul Athar, ai na ya faɗi. Sai mutum ya a to ni dai na karanta ne a cikin sharhi Subulus Salam ko a cikin ainihin Nail al-Awtar. Ba shi ba ne, wancan dan Shi'a ne. Haka nabiz, ko ya halatta a yi tsimi a shashi bayan kwana 3? Bai halatta ba, ya haramta. Haka hadisi ya ce a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai ga Ibnu Jarir ya ce ya halatta, sai a ce to gashi nan, kun ce to gashi nan ya ce. Ko ya halatta namiji ya sadu da matar shi ta dubura? Sai a ce Ibnu Jarir ya ce ya halatta. Gashi gashi Ibnu Jarir ya ce ya halatta. Ibnu Jarir wancan zindikin. Kuna fahimta jama'a? Allah ya kiyaye. To daga nan ne za ku gane ahli sunna sai sun yi karatu za su iya kare sunna. Amma wallahi da rudani da hayaniya ko, wallahi tallahi sai dai a ƙara wa 'yan Shi'a ƙarfi da sauran zindiƙai, don ba za a iya wannan tamizin ba sai an tsaya an yi karatu. Ku je ku karanta littafin Lisanul Mizan ƙarƙashin tarihin Muhammad ibn Jarir ibn Rustum, za ku ga Imamu Zahabi da ya zo diya tantance tsakanin waɗannan abubuwan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To barin dawo kan maganar da muke yi. Ne muku muƙaddima ne akan me?
Kafin ka danganta littafi, ka tabbatar da ingancin dangantuwar littafin zuwa ga mai shi. To a nan ciki za mu ji irin khitta, irin salon da malamai suke bi wajen gano littafi kaza yana da asali zuwa ga malam wani. Ina fata an gane. Littafi kaza ya tabbata malam wani ya rubuta. Yanzu misali, Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibn Abbas. Ibn Abbas bai rubuta shi ba. Ibn Abbas bai da littafin tafsiri gaba ɗaya. Babu wata riwaya da aka ruwaito ta a littafin tafsiri cikakke a ce wannan littafi daga Ibn Abbas ne, babu. Sai dai akwai riwayoyi da aka yi kamar yadda aka yi sauran daga sauran sahabbai, amma a ce Ibn Abbas ya rubuta littafi sukutun da guda, ƙarya ne. Fairuz Abadi mai littafin Alƙamusul Muhit shine ya biya tattaro, kuji, ya tattaro, ya rubuta, ya haɗa wannan tafsiri, sai sanya mishi Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibn Abbas. Yana nufin wai tafsiran da aka danganta ga Ibn Abbas, amma ba ana nufin wai Ibn Abbas ya rubuta da hannun shi ba. In haka ne, ƙarya ne. To kuma haka Ibn Taimiyya ma yana da tafsiri da aka danganta zuwa gare shi, gashi nan, amma ba shi ya rubuta ba. Ibn Taimiyya bai rubuta littafin tafsiri ba. Ɗauko shi, gashi nan, a Tafsirul Kabir, gashi nan, sa hannunka. A Tafsirul Kabir, kun gani, gashi. Yanzu wannan an ce Ibn Taimiyya ya rubuta littafi a Tafsirul Kabir, sai ka ce a'a, an bibi maganganun shi ne da ya fassara ayoyi. Haka aka zo aka yi a Tafsirul Qayyim Ibn al-Qayyim, shi ma ba Ibn al-Qayyim ya rubuta ba, an ɗibo maganganun ne. Haka tafsirin Ibn Khuwaiz Mandad, Ibn Khuwaiz Mandad ba tafsiri ne ya zauna ya rubuta ba, an hikaito tafsiran shi ne. Imam al-Qurtubi a wurare 100 ya ba da labarin Ibn Khuwaiz Mandad ya ce kaza. Sai aka samu wani malami ya bibi, bismillah, sai aka samu wani malami sai bibi waɗannan wurare, ko an fahimta jama'a? Sai ya je ya tattaro waɗannan maganganun, sai ya tara su, sai ya ce tafsirin Ibn Khuwaiz Mandad, amma ba Ibn Khuwaiz Mandad ya rubuta ba. To kuma ni ko ina inkarin irin wannan abin jama'a, san ban yadda da shi ba. Domin barin gaya muku, kun ga yanzu karatu da nake muku nan da baki ya sha bamban da inda zama zan rubuta. So da haka ni ban goyi bayan malami ya zauna ya lacca a mai da ita littafi ba tare da izinin shi ba. Amma inda izinin shi, kamar lacca Albani Manzilatu Sunna, kamar laccocin da ainihin wato Shankiti ya yi, kamar wasu laccoci waɗanda malami ya yi, kamar Fauzan al-Fauzan in ya karantar da littafi, kamar Uthaymin in ya karantar da littafi, haka sai aka zo aka sa littafin a kaset, in aka gama sai a je sai a rubuta, sai a kawo mai ya gyaggyara, ya mai da shi yanzu format, tsari na littafi, sannan sai ba da go ahead. To da Uthaymin ya mutu kawai sai ɗaliban sai suka rinka ɗiban kasusuwan suna zubawa. A nan waɗancan ya yi ta'adilinsu, wannan kuma fa ya yi ta'adili? Wani ya taɓa bugo mini waya wai yana rubuta kaset ɗina na Sarimul Battar. Na ce ni dai ban yi maka izini ba, iyakarta kenan kawai, ban yi maka izini ba. Ko kun fahimta jama'a? Ina son ku gane jawabi na baki, karatu na baki ya sha bamban da tsarin rubutu. Amma in ka faɗi, kuna ji, in ka faɗi sai aka zo aka mai da shi rubutu, sai aka kawo maka kai ta'adilin shi, ka mai da shi rubutu ɗin, shikenan, wannan babu shakka. To amma wannan ya sha bamban da rubutattun fatawoyi. Kamar Ibnu Taimiyya ya yi fatawa a can ya rubuta, can ya rubuta, can ya rubuta, sai a ce a tattara a ce Majmu'ul Fatawa, wannan babu laifi. Ko an fahimta? Kamar yadda Shehu Usmanu yana da fatawoyi waɗanda wani almajirin shi daga bayan shi ya zo ya tattara su, Malam Mansur namu na Sokoto ya zo ya tace su aka buga, duk wannan babu laifi. Amma ku kiyaye, ina magana a wannan zamanin karatu da baki a zo a sauke shi a kaset, to ya danganci fa munasabar, don wani zai iya haifar da wani ruɗanin. So mu lura da kyau, Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
Nisbatu kitabi Sabilur Rashadi wa madhuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. Tabbatar da dangantuwar littafin Sabilur Rashad zuwa ga Hilali, wa madhuhu, da kuma jinjina wa littafin da malamai suka yi, wa sana'ul ulama'i alaihi, da kuma yabawa da malamai suka yi wa littafin. An jinjina wa littafin, an kuma yaba wa littafin. Kun tuna a baya mun karanto jinjinawa da yabawa da aka yi wa mai littafin? To nan kuma jinjinawa ce ga littafin. Dan ina son ku gane akwai bambanci tsakanin a jinjina wa mai littafi ko da kuma jinjina wa littafin. Dan wani mai littafin ya cancanta a jinjina mai, amma littafin bai cancanta a jinjina mai ba. Me yasa? Yanzu ka dubi Bulugul Maram ko? Bulugul Maram bai dace da darajar Ibn Hajar ba. Sai dai ina faɗa muku wannan ne dan ku ɗaliban ilimi ne, amma bana shakka wannan magana ta je ko ina. Bulugul Maram bai dace da darajar Ibn Hajar ba, domin in ka dubi irin kurakurai da ke ciki wajen rubutun littafin, ba wajen bugu ba, to yana nuna in aka ce Ibn Hajar ya rubuta shi ko, to za a ce kai, to ya ya faru? Sai a ce maka a'a, ai almajirin shi Sakhawi a cikin littafin Ad-Daw'ul Lami' li ahli al-qarn tasi' ya ce da na zo ina rubuta littafin tarihin malamina, da na zo kan Bulugul Maram sai ce amma ka gaya wa duniya cewa lam artadi, na rubuta wannan littafin ne ina sabon shiga cikin ilimin hadisi, don haka kurakuran da za a gani a zarge ni kamar wane, to a sani na rubuta ne ban nuna ba lokacin. To yanzu kaga in ka ɗauko littafin sai ka gwada darajar Ibn Hajar a yadda ka san shi na babban malami, sai ka ga sun zama wani abu daban. Sai ka ji ana cewa al-imamul hafiz al-kaza al-kaza, ka ji wannan? To amma kuma sai ka dubi littafin sai ka ce kai, dubi irin wannan, yaya hadisi ga cikin Sunan Nasa'i zai ce wannan hadisi da'ifi ne kuma yana cikin Abu Dauda. Yaya zai kawo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kuma ya ce wannan hadisin yana cikin Abu Dauda, ba shi a cikin Abu Dauda. Yaya zai kawo cewa hadisin shafa fuska da addu'a, wannan hadisin yana ganin in aka tattara hanyoyin zai iya irtiƙa'i zuwa ga hadisi hasan, bayan shi da kanshi a cikin littafin Taqribut Tahzib ya tabbatar da cewa waɗanda suka ruwaito hadisin mutane ne da hukuncinsu shine munkarai. To duk mutumin da aka ce munkari ko da'ifin jiddan ko wahin, to hadisin shi ya zama munkari, kuma dan me a nan zai ce fayyartaki? To kun ga, ku kiyaye. Da wannan ne za ku ji ina ta kwaɓar ɗalibai, ka bari kar kai rubutu, ka bari ka nuna tukuna, ka bari ka nuna. Amma sai mutum ya ce ah, hasada ake mana. Me za a ci da hasadarka? A nema mun leƙo matsaloli ne da wasu suka shiga kuma ba za su iya gyara su ba, sai muke maka tsoron bari in ka nuna, in ya rage rayuwarka shekara 5 ce kai rubutu mai amfani, wannan duk duniya za ta shaida. Eh, ku dubi Alkali Iyad. Alkali Iyad ƙwararren malamin hadisi ne, ƙwararren malami ne a cikin abin da ya shafi lugha, ƙwararren malami ne a cikin abin da ya shafi fiqhu. Amma dubi irin facakar da ke cikin Ashifa, facakar da ke cikin Ashafa ta hadisan ƙarya da matattu da tatsuniya da bankaura. In ka dubi Ashifa, ka dubi Alqadi Iyad, sai ka ce hazal kitab manhulun alai, wannan ƙarya aka yi mai, shi ya rubuta, amma ya rubuta ne da farkon rayuwar shi. To kun ga wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci kusanta. Akwai bambanci tsakanin ayabi mutum da kuma ayabi littafin shi. Shine abin da ya kawo wannan magana. To Taqiyuddin Hilali ya samu yabo kuma littafin shi ya samu yabo. Kuma in ka dubi littafin ko ya dace da daraja da ilimin shi da matsayin shi. Amma in ka dubi Bulugul Maram ko ka dubi tarihin Ibn Hajar ko, to gaskiya sai ka ce Bulugul Maram bai dace a ce Ibn Hajar ya rubuta, amma kuma Ibn Hajar ya rubuta, amma ya rubuta ne a halin farko-farkon rayuwar shi. Akwai wani ɗan littafi ɗan ƙarami, shekaran jiya na gan shi nan, ɗan ɗago nan, wasu 'yan littafai da ke kwance nan, za ga a tamassuk bis sunna Ko Wasiyatu wane ne na Imamu Zahabi, ko ka gan shi? Zahabi ya rubuta shi jama'a, yi wasu maganganu. Ku bari in ɗauko, ku bari kawai, ku bari kawai, ku bari. Na gan shi nan hannu adana shi. Allah musta'an alaihi. Ba matsala, a haɗu da shi a wani wuri. An fahimta jama'a? Yawa gashi. Kun gan shi, Juz'un fi Tamassuki bis Sunan. Yanzu kun ga wannan littafin? Zahabi ya rubuta shi yana shekara 16 ne. To kun ga abin da nake faɗi. Ya rubuta shi yana shekara 16. Bayan nan ya kusa shekaru 40 a cikin fage na ilimi. To me kake tunani idan abubuwan da ya rubuta a nan akwai shirme a ciki, ko kuma lokacin ya rubuta daidai da wannan mustawa ce tashi? Bayan shekaru 40 ya zama malamin duniya kaf, sai zo yana inkarin wasu abubuwa, sai a ce ai kai ma kayi, ai kai ma gashi haka a littafinka. Shaukani da ya zo cikin littafin shi Albadru Tala, Albadru Tala, ku karanta a nan, da ya zo tarihin kanshi da tarihin baban shi ko, sai da ya tuba zuwa ga wasu abubuwa. Ya ce yana matashi ga irin shatahat, ga irin wauta, ga irin abubuwan da ya rinka a fagen ilimi. Ya ce amma yanzu wallahi ya tuba zuwa ga Allah. Abin da ya sa ya riga ya rubuta waɗannan abubuwan. Saboda haka kullum in ne wa matasa, matashi ya zo wurina, malam ga littafi na rubuta, wai ka karanta mini ka sa min hannu, sai in ce mishi a'a. In ka isa ka rubuta littafi, eh ka rubuta kawai ka je a buga maka, ba ruwanka da sai wani maka takarizi. Amma in baka isa ba, eh to ka bari ka isa mana. Ga su nan 'yan Kaduna da Lagos, Gombe, Sokoto, Plateau, duk ga su nan suna ta rubuta littafai. Da ka ɗauki littafin sai ka ga babu ilimi a ciki, sai ya ce maka rawahu Tirmidhi, sai ya shiru. Wannan dalili ne akan bai da kan gado. La yadri bima yaktub. Domin duk wani hadisi da Tirmidhi ya ruwaito shi sai da ya faɗi hukuncin shi, to da aƙalla abin da ake so ɗayan abu biyu. Ka ce rawahu Tirmidhi, eh, ko dai ka kawo mana maganar Tirmidhi ka yi raddin ta in baka yadda ba, ko kuma ka yi shiru, ko kuma tun farko ka share ta Tirmidhin sai ka kawo mana taka. To ka share ta Tirmidhi, ka haramta mana samun mai Tirmidhi ya ce game da hadisin, kai kuma baka faɗa mana hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To me yake sa haka? Me yake sa haka? Shine rashin ƙwarewa a ilimi. Na biyu, wani ya taɓa kawo mana hadisi wai kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ahyanan yursilu yadaihi wa ahyanan yaqbiduhuma. Wani lokaci annabi na sakin hannayen shi, wani lokaci annabi yana runguma hannun shi. Rawahu Muslim wa hassanahu. Muslim ya ruwaito shi ya ce hasanun ne. Ko kun fahimta jama'a? Rubutun hannun shi yana nan na aje, ko ran nan ina karanta wani littafi da na aje rubutun yau kusan shekara 20 kenan. Na ce yanzu kai ka rubuta wannan? Eh, a ina ka kwafo? A cikin Muslim? To ku kiyaye, mu ahli sunna ba ma cewa da'ul umam baya kama mu, ana kiran hasada da'ul umam. Amma aƙidar mu da tarbiyya da muka samu, muka roƙi Allah, Allah ya tsare mu daga hasada. Amma mu yi wa wani hasada dan ya rubuta littafi, wallahi ba ma yi. So ka yi ƙoƙari kafin kai tasadduri, kafin ka bayyana, ko ka bari ka nuna tukuna. Allah ya sa kun fahimci maganar. Wannan littafi ya sha yabo daga malamai. Gashi malam ya ce Kitabu Sabilur Rashad ha sabitun nisbati lil Hilali. Shi littafin Sabilur Rashad yana da tabbatacciyar dangantaka zuwa ga Malam Hilali. Faqad tubi'a julluhu fi hayatihi, domin an buga mafi yawancin littafin tun yana da rai. Wa amlahu min hifzihi, kuma ya rinka imla'in littafin, ya rinka shifta shi, yana faɗi ɗalibai na rubutawa. Ma'a muraji'atin, kuma ya rinka muraji'a shi, yana koma yana dudduba wasu wurare. Wa nuqulat, sannan da kuma wasu maganganu waɗanda min kutubin adida, daga wasu littafai masu yawa waɗanda ya rinka ɗibowa, waɗanda Ke nuna cewa lallai shi ya rubuta littafin. Ya ati zikiru, malam ya ce duk bayani akan waɗannan ainihin wato littattafai da ya rinka ɗibowa ko kuma da aka rinka ɗibowa daga littafin nashi, duk za zuwa ambace su. Na'am, lam yadhkurhu hilali. To kuji wannan maganar. Gaskiya ne Hilali bai ambaci wannan littafi ba dimna qa'imati mu'allafatihi, a cikin jeren giyar littattafan shi da ya rubuta, fi ma kataba bihi lil majzub, wanda ya rubuta ya aika wa majzub. Kun tuna waso mun littattafan nan da na aje su. Wato waɗannan da yi haka da su, bismillah. Waɗannan ba ma san waye kawo su. Kun ga na littafin majzub ne, na zo muku da shi kwanaki ko? Ba wani littafi a nan? Ok, a gashi nan ashe. Oh, sarki ya tabbata ga Allah. Kun ga ulama wa mufakkirun araftuhum, malamai da 'yan boko, marubuta, 'yan jaridu da sauransu waɗanda na sani, in ji Malam Muhammad Almajzub. Kai da kanka kake rubuta ko wani almajirin ka ya rubuta tarihin ka sai a aika mishi. Na gaya muku na aika mishi da tarihin Abubakar Gumi, wallahu alam. Ba mu sani ba ko ya fito a cikin juz'i na biyu, don har yanzu dai abin da muke da shi kenan. To a cikin wannan littafin akwai tarihin Taqiyuddin Hilali. In ba ku manta ba, wancan lokacin na zo na yi muku bayani. Kun ga gashi a cikin shafi na 193, gashi ya ce Addoktor Muhammad Taqiyuddin Hilali. To a ƙarshe ya lissafa shi Taqiyuddin ne da hannun shi ya rubuta mai sunayen littattafan shi da ya rubuta. To ta iya yiwa ka ce a'a, to amma ai Taqiyuddin a cikin wannan littafin bai faɗi wannan tafsirin ba. To wannan yana nuna kenan ba shi ya ba, a'a, ai a lokacin bai rubuta ba. To kun ga wannan yana daga abubuwan da za a jefa maka shubuha. To sai ku rinka lura. To amma ko sai kana yawan jin ilmomi irin haka ne zaka iya ba da amsa wasu i'tiradat din. Ko an fahimta jama'a? Sai a ɗauko maka kaset ɗin Malam Bakar Gumi wanda ya shekaru 50 da suka wuce, sai a ce to gashi Malam Bakar Gumi gashi bai ambaci izala ba, ba da ya magana izala gashi. Sai a ce, sai ka ce a ai wannan kaset ɗin ya faru ne kafin a kafa ƙungiyar izala, amma shi wa'azin da yake ai shine izala, amma ƙungiyar izala ai bata shekara 50 ba. So sai ku rinka lura da wannan. Misali jama'a, yanzu shekaru 25 da suka wuce ba ni da ɗa ko ƙwaya ɗaya a duniya. Shekaru 25 da suka wuce ba ni da ɗa ko ƙwaya ɗaya a duniya. To shikenan yanzu in ka taɓa jin wani wa'azi nawa a can na ce ba ni da ɗa duk duniya, sai ka je kana rubutun tarihi na sai ka ce Albani tun da yake bai taɓa haihuwa ba. Wannan yana daga abubuwan da suke faruwa fa yanzu ga matasan nan masu rawa kai. Sai ka ga Allah Allah yake rubuta, an ka ce mishi kai ka bi a hankali, sai ce a'a yana son ya, sai ka rabu da shi. Kana ji kana gani shikenan sai ya gama shirman sai ka ce mishi kaza, wai kuma sai ce wallahi malam na yi kuskure. Kana son ka yi kuskuren ana hana ka, kana cewa kai kama saurari me ake nuna maka ba za ka yi ba. Ga su nan muna fama da su ko a nan cikin faculty na engineering. Ka zo ka yi rubutu, an zo za a karanta chapter 1, an zo za a karanta kaza, an zo za a karanta kaza. Kai ɗalibi ne sai ka natsu. Wani cikin malamai sai jeho maka tambaya, madadin ka natsu wai kana ganin kai fa ka je kayo latest bincike. Kaga shi wato kai ba waɗannan malaman ka ne. Wani yana ce maka wannan magana da ka faɗi menene ingancinta? Madadin ka tsaya a natse ka kawo bayanai iya abin da ka sani, wai sai ka nemi kamar ya nema ka hassada ne, yana ƙin ka ne. Na kawai shikenan ka ji an ce shikenan an soke abin, je ka sake rubutowa. So duk lokacin da Allah ya taimake ka ma kana da wanda zai dora ka akan hanya, ka gode wa Allah. Ka gode wa Allah, ba sai a barka sai ka gama shirme bayan shekara 100 sai wasu malamai su zo su ce duk abin da ya rubuta sakarci ne. Ga su nan da yawa.
Ga su nan suna kuna sayar da littafai a nan bakin kasuwa. Da an duba sai ga da ka duba wani littafin sai ga wannan menene, bata lokaci ne. To amma sai a ce maka shine shugaban makaranta kaza a gari kaza shi ya rubuta. Abun kunya ne, saboda mai ba shi kusa tare da wani wanda zai faɗakar da shi, kuma shi ya ɗauka shi shine, kuma wai shi abin da yake gani ai ya rubuta ne dan ɗaliban islamiyyar shi. To ɗaliban islamiyyar ka, littafin zai iya tsalle ya je wani wuri. Wani yaro ne irin wannan fa da rawar kai nan ya gama, wai makarantar nan Amir, nan Amir ya gama. Wai ya zo nan ne ya ji ana cewa mu masu wa'azi ne, wai ya zo ne wai ya rubuta littafi yana so a yi recommending mishi, kuma wai in zai yi ma a bashi malaman wurin wai training nasu. Yana da diploma. A nan makaranta akwai masu digiri 4, akwai masu digiri 5, akwai doctors, akwai duka. Kai da fukatacciyar diploma ka nan Amir, wadda za ka iya je neman makaranta duk duniya a hana ka saboda ma san da karatun ba, ba a san da makaranta. Duk wannan rawar kan ta faru ga matasanmu ne saboda babu malaman da ke saitinsu. Ba wai dan kwafe su ba, a'a, saitinka. Ane ana nuna maka gafa matsayinka, ka bi sannu yadda ya dace, ka kai inda ya dace. In kai gaggawa ka kai kanka inda baka je ba, to kuma za ka yi gaggawar fadowa. Ku lura da kyau ku gani, in ka buga ƙwallo ta shiga ɗaki a guje ta bugi bango, dawowa za ta yi. In ka tura ta ta tafi a hankali fa, zuwa za ta samu wuri ta kwanta. To kowannen ku ya natsu, ku ba da muhimmancin neman ilimi tukuna kafin magana karantarwa, wa'azi ko kuma rubutu. Malam yake cewa ta iya yiwuwa wani ya ce eh gaskiya ai Hilali bai aika da wannan littafi cikin tattaruwar littattafan da ya aika wa da Malam Majzub ba. An fahimta? Gashi nan a ƙasa a lamba ta 2 sai ce wana sharahul Majzub. Wannan takardar tarihi da shi Taqiyuddin ya rubuta, ha? Ya aika wa da Majzub, shi Majzub ya yada ta fi kitabihil Qayyim, a cikin littafin nan nashi mai daraja mai suna Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum. Shine wannan littafin da na gabatar muku. Wasarada 37 mu'allafan, ya kwararo littattafai guda 37. Wa fatahu shay'ul kathir, littattafai masu yawa sun kubuce mishi bai ambace su ba na Hilali. Zalika, domin kuwa annal ladhi katabahu Hilali qadim, abin da Hilali din ya rubuta ya aika mishi da dadewa ne. Ku kiyaye, da dadewa. Kuna ji jama'a, ku fahimci yadda sirrin abin yake. Na gaya muku kama da wannan matsala ita ce me Imamu Shafi'i lokacin ba a rubuta Bukhari ba a duniya Muwatta ce, ya ce duk duniya babu littafin da ya kai Muwatta inganci bayan Ƙur'ani. Da ya faɗi wannan maganar, malamai da suka zo bayan shi irin su Ibn al-Arabi da sauran sai suka ce amma fa ya faɗi wannan maganar ne kafin a rubuta Bukhari, amma da aka rubuta Bukhari to Bukhari shine mafi inganci. To yanzu ku dubi kamar Dr. Ahmad Abubakar Gumi, wai PhD yake da shi a fil na fiqhiyat daga Jami'a Ummul Qura daga Makka, amma da yazo ya kawo wannan maganar sai ya ce a'a, mu mun yadda da maganar Shafi'i cewa Muwatta ta fi inganci fiye da kowane littafi. Ɗaliban ilimi suna gefe suna ce mishi malam ya faɗi wannan magana ne kafin a rubuta Bukhari, yana cewa a'a, Imam Shafi'i ya yi ƙarya ne, kafi shi ilimi ne? Abin da muke je muku tsoro kenan wallahi, abin da muke je muku tsoro kenan.